Assalamu alaikum. Waɗannan su ne fina-finanmu daga kamfanin Mega Dub Studio waɗanda yanzu haka suna a cikin wannan group namu da muke muku bayanin sa a koda yaushe. Ba za ka samu waɗannan fasarori a ko'ina ba sai a cikin wannan group ɗin. So da haka idan kana so ka shiga wannan group ɗin, ana biyan kuɗi ne. Ka ɗauki wannan namba da kake gani ka yi magana a WhatsApp ka ce kana son a saka ka a cikin wannan group na fina-finan Indian Hausa da ke kan Telegram, wato VIP group. Inda ka shiga wannan group ɗin, to magana ta kare. Matsalar ka da fina-finan Indian Hausa ta zo ƙarshe. Duk wani kamfani da ka sani yana fassara fina-finan India, India saki fim nashi. Ko guda nawa ne, a ran da ya sake su, a ranar za ka ga an zuba su a cikin wannan group ɗin. Sai dai ka zaɓi duk wanda kake so ka saukar a wayanka ko kuma ka kallata, ba sai ka saukar ba. Don haka shawara, a maimakon ka tsaya wahalar da kanka a nan kan YouTube kana faman searching ɗin fina-finan India, sai dai ke ta ganin tallace-tallace ko kuma ka siyi nan ko kuma sinki nan ko sai ka fara kalla ka ga an dakatar an kawo muku tallansa. To kawai ka ɗauki wannan namba ka yi magana akan WhatsApp a gaya maka abin da zaka ɗan biya a saka ka a cikin wannan tsari na fina-finan Indian Hausa. Ko mu da kuke ganin wata muna kawo muku link mun saka muku makullan sirri a ciki ku ta faman wahala. To a cikin wannan group ɗin muke duba fim ɗin da ya daɗe ma, sa'an nan mu ɗauko muku link ɗin shi. To me zai hana in ka zo ka shiga wannan group ɗin mu haɗu da kai ranar da fina-finai suka fita ga baki ɗaya, ba wanda zai riga ka kalla kai ma, sai dai in wanda aka saki bai maka ba. Duk wanda kake so daga kowane kamfani za ka zaɓi duk fim da yake ma ka saukar a wayanka ka kuma tura ma duk wanda kake so. Don haka ka bar wahalar da kanka, a duk kuma inda kake ka yi magana da wannan namba, za a gaya maka yadda za ka biya kuɗinka sannan a saka ka cikin wannan group na fina-finan Indian Hausa. Gaskiya wannan group ɗin duniya ne saboda kowane kamfani inda ya saki fim, to za ka samu fim ɗin a cikinsa.